Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sakacin Waye wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Kafin mu tare sallah nake gaya masa akwai wasu nafilfilu da ake yi kullum waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar, kuma duk sunansu ya fito a Alƙur'ani. Nace ya dinga yin shafa'i da wuturi kullum bayan sallar isha'i, suna da falala sosai ga rayuwar musulmi. Haka sallar walaha idan hantsi ya dubi ludayi. Su ɗin kuma ya ake yin su? Hamza ya tambaya da ɗoki. Babu girman kai ko kankani a ɗabi'arsa. Na yi masa bayani dalla-dalla ta yadda zai samu sauƙin fahimta. Hamza akwai ƙwaƙwalwa, tuni ya fahimce ni ya kuma riƙe komai. Miƙewa ya yi muka gabatar da sallar ma'aurata. Na karanta masa addu'ar da zai kama kaina ya karanta. Sai na maimaita masa kamar sau 5 sannan ya iya faɗa daidai. Muka yi sallah ya kuma kama kaina ya karanto addu'ar. Dukkaninmu barci muke ji. Don haka muna shafa addu'ar muka kwanta. Bayan ya haɗa mana timin sha, yana maƙale da ni kamar kaska, kamar mai tsoron kada wani ya sace masa siyam. A haka muka yi barcinmu. Hankali na bai kwanta da Hamza ba, dan na ɗauka zai nemi wani abun a washe garin ranar. In roƙe shi alfarma ya ɗaga min ƙafa ko na kwanaki 3 ne. Ina buƙatar hutu, daurewa kawai na yi ajiyan ma. Bawan Allah shi da kansa ya nemi in huta ɗin. Na yi ajiyar zuciyar samun sa'ida lokacin da ya ce min, "Habibti, kwantar da hankalinki kin ji, na ga har kin fara makyarkyata." Na harare shi cikin jin kunya, ni kaɗai na san wuyar da na sha, ni kaɗai na san wuyar da na sha da halin da nake ciki. Sai Hamza ya nuna min cewa daurewa kawai nake yi, duk san da nake masa yana danne komai. Sai Hamza ya nuna min cewa ya fi ni sanin ciwon jikina, ya fi ni buƙatar hutuna, domin har zuwa kwanaki 3 ba zai sake kasancewa da ni ba. Ban yi zaton hakan ba kuma, domin daga first night ɗinmu zuwa yau na gano weakness ɗin Hamza, shi ma kuma ya san abin da na fi so daga gare shi. Amma hakan bai sa ya fifita buƙatar kansa akan samun lafiyata ba. Wannan ne ya ƙara tabbatar min zan ji daɗin zama da Hamza saboda sauƙin kansa da kuma rashin son kansa da yawan tausayinsa, ga fara'a da tsokana. Bayan sauƙin kan nasa kuma yana da muhimmanta buƙatar abokin tarayyarsa sama da nasa buƙatar. Bayan sati ɗaya ana kiran salar magariba, ni na fara zamewa daga jikin Hamza na shiga ban ɗaki na yi wanka, na yi brush tare da alwala. Na lura wani irin barci mai nauyi Hamza ke yi wanda ya wuce normal sleep. A kwanakin da ya baiwa Siyama hutu, giya ce ke ɗebe masa kewa. Kullum yana fita ya sha kaɗan ya dawo ba tare da na gane ba. Ba na so in yarda zargin da zuciyata ke gaya min na cewa fitar da yake ɗanyi ya dawo min ido a limshe yana faɗin barci yake ji, giya yake zuwa ya shawo. Tunda ya tabbatar min sautari yakan sha ɗin. Ita ce kuma ta yi kolin ɗansa ya ƙyale ni nake hutawa ta. An ce zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya, don haka na yi gaggawar jan istighfari ga zargin da ya ɗarsa a raina, duk da na san cewa hakan mai yiwuwa ne, amma na yarda da mijina har zuciyata ba zai gaya min abin da ba haka yake a zuciyarsa ba. Tunda ya ce ya tuba ya ba Allah ba zai sake ɗin ba. Ka tashi haka Mr. Radio, na rasa irin wannan barcin naka na rana da yamma, wanda baka tashi yin sa sai lokacin sallah zai fita. A yi maganar duniya ka yi bakam kana faman limshe idanu. Na sunkuya ina faɗin cikin haka a kunnensa. Duk da cikin barci yake bai fasa jiyo ni ba, sai ya ce, ba ni da suna ne wai sai rediyo, ko ni na ƙirƙiri rediyo sai haka Siyama. Dariya ya bani sosai, ban san me yasa bana iya ambatar sunan Hamza kai tsaye ba. Sunan ma nauyi yake min a bakina. Ko don kasancewarsa suna mafi soyuwa a gare ni, na kuma rasa sunan da ya dace in kira shi da shi. Kowanne na fara sai in bari daga bisani, don sai in ga bai dace da shi ba. A can baya kafin mu yi aure nakan ce masa Biramman, idan na bushi iska kuma in ce masa Mr. Radio ko Mr. Hamza, amma yanzu fa wani sunan ya dace in kira shi lokacin da ya ƙarasa goge dukkan wata hadda da ke kaina da nau'ikan soyayya iri-iri mai sanyaya zuciya da ratsa ruhi, masu wuyar mantawa ga ɗiya mace, kuma masu wuyar samu a mazan wannan zamanin. Ya yi formatin zuciya da ƙwaƙwalwa ta duka, bai bar komai a cikinsu ba, sai zallar darussan da yake bani kullum masu ƙara min so da ƙaunarsa. Na tuna ranar da na fara ce masa Habibi a falon Yan Abba, yanda ya rikice cikin soyayyar sunan. Ni kuma wani abin mamaki a yanzu ba soyayyar ce tafi damuna ba, ina so in gyara Hamza ne da saka ido akan dukkan ibadodinsa. Abin da zan fi so shine Hamza na ya koma shehin malami, ustazu, ya zubar da dukkan ta'adun nasara da suka yi masa katutu.
Ya manta da tarbiyyar kakarsa Veronica, ta yanda duk ranar da muka je gaban Abbana da Ummati zan bugi ƙirji a gabansu in nuna musu zaɓi na ba zaɓen tumin dare ba ne, ko sa yafe min da sauri, ya kuma zamanto ba zan ji ɗar in gaya musu cewa a baya ba musulmi ba ne, ko na faɗa ya zama da ƙyar za a yarda da ni. Duk da haka daga yanzu zan ci gaba da ce masa Habibi, don babu sunan da ya dace da shi a wannan lokacin. Tunda ko ta ina aka je aka dawo Hamza zai amsa sunan masoyi a gare ni, ko in ce masa Shahid, tunda ya yi shahada kuma ina so albarkar shahadar ta bi shi. Ko da na so dream husband ɗina ban taɓa tunanin zai zo min a ba musulmi ba. Da ya zo ɗin kuma a matsayin ahalul kitabi, sai Allah ya sallada shari'arsa ta hannuwana. Ya kuma kaddara aure a tsakaninmu da gaggawa, kenan dole ne in zage damtse don mayar da shi yanda nake so ya koma. Don haka in har soyayyar da nake yi wa Hamza ta gaskiya ce, dole ne in tabbatar ya kama addini ka'in da na'in a yanzu. I know it will not be easy for him and me. Anti Nusra ta ce babu wata makarantar addini da Hamza zai shiga wadda ta wuce tawa, kamar yadda ya ce wa yan Abba zai bi komai a hankali, ni ma kuma ya gaya min ɗazu. Na yarda da shi akan hakan, sai a hankali ɗin. Kuma zan jure kamar yadda malami ke jure wa sabon ɗalibi ɗan aji ɗaya in tabbatar da shi akan bautar Ubangiji. Na ce don Allah ka tashi, ƙarfe 7 na magriba fa, lokacin sallah zai fita Shahid. Ina Hamza ya juya ya koma barcinsa, cikin magagi yake faɗin, "Siyam, I love you, I love the new name." Na ce ka riƙe love ɗinka, ba na so, tunda ba zai taya ka kwanciyar kabari ba, ni ma kuma ba zan taya ka ba. Ka tashi ka yi sallah ka gaida Ubangijinmu, ya fi min daɗin I love you ɗin Habibi. Hamza ya ɗan buɗe idanuwansa kaɗan da suka ƙanƙance suka yi ja, yana ɗan murmushi cikin limshe ido. Murmushin da yake ƙara ma kyakkyawar fuskarsa kyawu. Amma da na san giya da na gane a buge yake a lokacin, ya ce, "I'm sleepy, sweetheart." Daga haka ya maida idanuwansa ya rufe, ya koma barcinsa cikin kwanciyar hankali. Barcin da bai tashi ba sai ƙarfe 10 na dare, amma ya tashi ne cikin hayyacinsa. Ko da ya duba lokaci da sauri ya bar gadon, a gurguje ya faɗa wanka yana faɗin, "Siyam, za mu raba alhakin nan na rashin sallah ne da ke, shine ko ki tashe ni?" Ko kula shi ban yi ba, dan na cika da takaicin kin tashi yayi sallah akan lokaci. A rayuwata ba na son jinkirta sallah babu uzuri karɓaɓɓe, ko yin ƙara'in salloli, ko da yake an ce wai barci ma uzuri ne, ban dai sani ba. In ma uzuri ne to idan aka tashe ka fa? Na ci gaba da shafa man leɓen da nake shafawa a gaban madubina, ban ce masa komai ba. Yana barcin nasa na je na yi wanka, na tsala ado da atamfa waɗanda musamman anti ke ba da sautu Katsina a kawo mana idan ta samu mai zuwa Najeriya. Bayan na yi sallar magariba da isha duk yana baccin asarar lokaci, ya zo ya yi ƙara'in sallolin la'asar, magariba da isha'i a gurguje. Sai da na tuna masa shafa'i da wuturi sannan ya yi. Washe gari da safe na yi kwalliya ta tsaf cikin Swiss lace ruwan zuma. Na kafe ɗaurin kai a saman goshi kamar mai shirin zuwa dinan babbar aminiya. Daidai lokacin da Hamza ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa, ga wani ƙarami a hannunsa yana tsane ruwa daga tarin sumar kansa da baya askewa, sai tsananin kulawa da yake bata, wadda a yanzu ma ya wanke ta. Ta cikin madubi na hango shi, babu shiri na sunkuyar da kaina ƙasa. Sunkuyar da kan nawa ya faru ne kasancewar ban taɓa ganin namiji babba a fili cikin wannan yanayi ba, balle nawa mijin mai zati da gaske, mai ƙirar faɗin ƙirji wanda ake wa laƙabi da giant. Ga wani lallausan gashi da ya biya kwanta lambam a saman ƙirjinsa, ya ba shi cikakkiyar siffa ta ƙasaitattun mata. Sai a lokacin ne ya gama shiryawa cikin baƙaƙen suit da suka yi matuƙar karɓar jikinsa. Ko da yake kowace irin sutura Hamza ya saka, karɓarsa take yi ta kuma dace da zubin halittarsa. Ta ƙasan idanu nake satar kallonsa kaina a ƙasa, na kasa ɗagowa in sake kallonsa ido da ido, saboda kunyar da ya bani daga irin kallon da yake yi min. Ya zagayo inda nake zaune ya rusuna ta saman kafaɗuna. Kyawawan fuskokinmu suka koma cikin madubin, tamkar wata ɗan daren 14 da tauraruwarsa Zara. Don haske da ƙyallin amarci da ke fuskokinmu, santsin gargasa da ke gefe da gefen fuskarsa da ke jiƙe jagab da ruwa mai ɗumi ya shiga goga min a fuska wanda baya rabo da gyaranta da tsaftace ta. Ƙamshin sabulun wankan da ya amfani da shi ya mamaye ni lokacin da ya rissanna ta saman kafaɗuna yana goga min santsin jiƙaƙƙen sajensa. Sai na ji ba abin da nake so a lokacin irin mu kasance a haka. Ina so in saka hannu in riƙo wuyansa amma na kasa. Gashi ni ba zan iya faɗa masa na warke ina buƙatar kasancewa da shi ba, ko kuma ni na yi masa abin da nake so saboda kunya irin ta Fulani. Kamar Hamza ya san me nake ciki sai bai yi abin da nake so ɗin ba, sai gashi na da ya gyara min ta hanyar tufke shi a bayana. Sannan ya miƙe hannunsa ya tokare da kujerar da nake zaune.
Daga tsayin da yake cikin kulawa da sanyin murya ya ce, "Siyam, zan tafi ofis, me kike so in taho miki da shi? Ko kina da saƙo gurin anti?" Ji na yi kamar in ɗora hannu akan in saka kuka. Cikin damuwa na ce, "Ofis kuma? Ba su baka hutu ba ne? Ni ban taɓa jin angon da bai yi sati 2 da ɗaura aurensa ba ya fita ofis." Dariya yayi ya ce, "Idan kina so in ɗauki hutu, ki gama naki hutun daga yau, na fara gazawa. In na dawo yanzu ki daure ki bani kulawa. Tun jiya ina kallon ki, wani sabon kallon so kike yi min, amma fulatancinki na cutar da ke, har da jera wasu munafukan falallika a tsakaninmu ko?" Buɗe baki na yi cikin mamaki kafin na rufe idona ina dariya na ce, "Ni ɗin Shahid?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, ina da kulafa akan komai nawa, balle kuma matata uwar 'ya'yana. Sai wani kallon love kike yi min ta ƙasan ido a fakaice kina waskewa. Ki cire rigar fulatancin kawai mu mori ni'imar soyayyar da Allah ya yi mana." Ban san sanda na kama dariya ba na ce, "Saboda Allah Shahid, a ina ka koyi Hausa ne har haka?" Sai ya warware necktie ɗinsa ya fara undressing kansa yana cewa, "Zancen kike so? Ni nan da kike gani na har Hausa bakwai da banza bakwai na sani, na san Barbushe da Tsimbirbira da Bayajidda har da Sarauniya Daurama." Sai dariya nake kyakyatawa. Shi kuma ya samu abin da yake so, faɗi yake, "Ki min adalci mana Aisha Siyam. Na san kin huta sosai fa, kada abin ya koma ɗaukar haƙi." Wani hali irin namu na mata, sai na soma ƙoƙarin ƙwatar kaina ina faɗin, "Shahid, ba ofis kace zaka je ba ne yanzu?" Hamza ya yi min kyakkyawar riƙon da na kasa ƙwacewa yana faɗin, "Yarinyar nan kada mu fara ‘yar haka da ke mana, zan jure komai ciki har da duka, amma banda wannan yaran a lokacin da nake tsananin buƙatar sa. Ko dan kin ga duk abin da na ga kina so shi nake yi babu musu, shine zaki ɗauka har na gama cin amarci na. Daga kawai na barki ki ɗan huta shine zaki bullo min ta bayan gida, ai wani abin ma sai mun kwana 2 tukunna." Na rufe idona ina dariya, kunya kamar ta kashe ni. Daga haka dai babu yanda na iya, na bawa Hamza dama yayi abin da ransa yake so. Domin wannan karan da canji ya zo, ya zo da sassanyar soyayya da na kasa tankwaɓewa. To amma duk da cewa gashi dai na samu cikar burika na da tabbatuwar dukkan mafarkaina, gashi dai na samu dukkan abin da nake so a auren Hamza Muhammad. Na samu duk irin soyayyar da nake mafarki da kintacen samu daga dream husband ɗina a tare da Hamza. Na samu miji wato Hamza, na samu Hamza a yanda nake so ya kasance. A fannin soyayya da farantawa matarsa ya zarta har fiye da mafarki da burikana. Amma sai kawai Abbana ya faɗo min a rai. Na ji tamkar Abba ya san abin da nake nan ina aikatawa a bayan idonsa, wato abin da na zaɓa sama da in yi masa biyayya kenan. Abin nufi zaɓar soyayyar ɗa namiji da jin daɗin rayuwa a kan tasa. Wannan ne abin da nake ganin ba zan iya yi da Umar ba saboda nauyin 'yan uwantaka da respect ɗin da ke tsakaninmu. Duk da Allah bai haramta yiwuwar aure tsakaninmu ba, sai kawai na hau kuka sosai. Kukan da Hamza bai san dalilinsa ba. Kuka nake na ƙarin son miji da kuma damuwar tunanin mahaifina na rashin kyautata masa da na yi duka a lokaci guda. Alhali a lokacin ina manne a cikin jikinsa, mun kasa rabuwa da juna tamkar an saka gulu an manne mu cikin juna. Ko kuwa ka yi tsammanin a haka aka halicce mu saboda yadda muka dunkule cikin juna tamkar curin alkaki. Kowannen mu shauƙin abin da ya faru 'yan mintuna da suka gabata ya kasa sakinsa. Lallashi da bambaki irin wanda Hamza ya riƙa yi min kamar shi ma zai taya ni kukan saboda yadda kuka na ke luguguyta zuciyarsa. A wannan ranar mai ɗimbin tarihi cikin rayuwar aurenmu na kasa manta su saboda muhimmancin su da tasirin su gare ni. Lallashi ne irin wanda maza ba sa yi wa mata, shi kam daban yake da mazan Hausawa. Abubuwa da yawa na sawa mace ta ƙara son mijinta irin wannan lokacin. Ni na ƙara son Hamza ne saboda sauƙin kansa. Duba da yadda ya damu da damuwar da nake ciki, wanda shi bai san ko ta mecece ba har ya fi ni damuwa, da kuma irin lallashin da yake min in a romantic manner. Saɓanin ni da nake kukan damuwa da tunanin rashin albarkar mahaifina na bibiyata da kuma tsananin kewar abbana da na ahalina, shi Hamza kukan farin ciki yake yi a wannan lokacin. Farin ciki na samun macen da ta zarce wa burinsa, matar da ake kira shu'ara a harshen Larabci, waɗanda ɗaiɗaiku ne a cikin matan duniya. A karo na ba adadi Hamza ya ƙara rukunkume ni, bai koyi la'akari da kukan da nake ta yi ba, tunda ya yi lallashin har ya gaji ban daina ba. Kukan nawa ma sai ya zame masa tamkar ziga. Sai dai a wannan lokacin he is doing this very gently. Ƙoƙarin Hamza shine ya samu rangwame daga tarin ciwowwakin da ya sha fama da su shekaru 38 a rayuwarsa. Wadda ya yi rantsuwa ya yi alƙawari ta hanyar aure ne kaɗai zai samu abin da yake buƙata. Da kuma matar da ya tabbatar yana yi wa so na haƙiƙa har zuciya da ɓargonsa. Daga bisani shi kansa ya tausaya min ya kuma tausaya wa kansa. Ya tabbatarwa da kansa cewa ya zama cikakken namiji. Daga bisani ya sake yin shirin fita ofis, ya shirya ne cikin ƙananan kaya da suka fi amsar jikinsa fiye da na farkon da ya saka.
Ni ina daga kwance ina ta 'yan koke-koke na, wanda zuwa lokacin ya ce sun koma na shagwaba kuma. Har lokacin ban yi shiru ba har ya gama shiryawa, ya shiga kicin da kansa ya haɗo min shayi, ya ɗumama samosa ya ɗora a kai. Gashi ana ta kiransa akai-akai a waya daga ofishinsu. Duk sun kasa masa hankali, ya rikice ya rasa da harshen da zai lallashe ni in yi shiru. Ya kuma ce, "Ki yi haƙuri sweetheart. Na san lamarin nawa is too much idan ni ne na yi laifin nan, amma babu yanda zan yi ne. Ya kamata ki fahimta, na wahaltu sosai wajen riƙe kaina har zuwa wannan lokacin. Amma hakan bai fi ba akan a ce wata ta riga ki samun wannan alfarma ta hanyar haramun. Ga lada mai yawa kina samu ta wannan fannin baɗan anti. Na karya miki hula kin ji, na lankwasa gwiwata a kanki, na rantse ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba Siyama." Kukan nawa wanda babu amo ko sauti sai hawaye masu yawa da shishshiƙa ne ya ƙaru. Hudawa yake yi har cikin ran Hamza Mawan ganin ya kasa lallashin nawa in daina kukan, kuma dabararsa ta fara karewa ba tare da ya samu yanda yake so ba, sai kawai ya ce, "Yanzu dai ki yi min izini in je ofis in dawo. Kin ga dai duk ba su san na yi aure ba, kin ɗauke hankalina daga kan komai Siyama Baɗo. Ko excuse ban bayar ba, shi yasa ba su ganni ba kwana da kwanaki. Yau suke ta kira na su ji ko lafiya. Ina so in ɗauki hutu daga yau domin in samu damar da za mu je Florida, don haka ba zan jima ba. Idan na dawo sai na amsa query na, daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya ko?" Ya faɗa cikin tsokana da son saka ni magana dole. Ai kuwa kuka ya ƙara ƙwace min, ganewa da na yi ya maida ni a bar tsokanarsa. Muryata abin tausayi na ce, "Me za a ɗora daga inda aka tsaya ɗin? Kai fa sai ka koya wa Bahaushe Hausa." Hamza ya kwanto a jikina gaba ɗaya yana murmushin tsokana wanda bai gajiya da ita. Ya sakar min dukkan nauyinsa da gangan, na yi ƙara na ce, "Shahid, za ka ɓalla ni fa." Ya kanne ido guda yana murmushin abin da zai faɗa. Sai ya yi wani irin kyau a idanuna cikin sigar jan faɗa ƙasa-ƙasa ya ce, "Ki gane mana, abin da ya sa ki kuka yanzu shi za a ɗora." Ture shi ne daga kaina ina faɗin, "Wallahi ba za ka tsufar da ni ba." Sai lokacin ne ya tuna bai yi sallar asuba ba, ya yi tunanin idan ya tsaya zai ƙara ɓata lokaci ne. Bari kawai ya je ya dawo sai ya haɗa ta da azahar ya yi. In ya gaya wa Siyama bai yi ba kuma ranta ne zai ƙara ɓaci. Ya koma ban ɗaki da sauri yana ɗaura alwala yana cewa, ko kuma ya yi a ofis idan ya samu sukuni. Walaha dama wahala take bashi, in Siyama bata ce yayi ta ba a lokuta da yawa sharewa kawai yake yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke ce kika cancanta jaruma a gurin 'yan mata, zan baki masauki a zuciya.